Bismillahir Rahmanir Rahim. Juyin kwaɗo, kashi na 21. Ki yi haƙuri Ikira, ki yi shiru, cewar Asra tana shafa bayanta. Zuwa na na tseratar da ke daga nan. Darvesh na da mummunan shiri a kanki. Don haka na ce ba zan bari ya cutar da ke ba. Ikira ta girgiza kanta suna sakin juna ita da Asra. Ba zan taɓa guduwa ba. Yadda ya kawo ni ya kulle ni a nan, da ina son guduwa da na gudu da kaina. Amma ba na so na gudu. Ba zan gudu ba don kawai ina tsoron azabar shi gare ni. Sai na nuna masa cewar ba na tsoron duk wani hukunci nasa. Asra ta dafe kanta don ta san halin taurin kai irin na ƙanwata ta. Lokacin da nake cewa kar ki gudu sai da kika gudu akan saurayi. Yanzu kuma da nake cewa ki gudu akan ceton ranki sai ki ki? Me yasa ba kya son yin abubuwan da suka dace a lokacin da ya dace ne? Ya kira ta girgiza mata kai. Sannan ta sa bayan hannunta ta goge hawayenta, ta koma wurin da ta tashi ta zauna. Ba zan gudu don tsoron abu ba. Na san duk halin da na shiga, Allah zai ba ikon kuɓutar da ni. Ta ƙara shi tana duban Asra da ta yi tsaye tana wa ‘'yar uwarta ta kallon mamaki. Ikira dan Allah, cewar Asra cikin roƙo. Ya kira ta haɗiye yawo, sannan ta ɗauke kai tana girgiza mata kai, alamun ba za ta amince ba. Malik Wasimuddin. Aki, don Allah ka man bayanin yadda zan fi ganewa. Faɗin Ihan cike da zaƙuwa yana duban ɗan uwan nasa. Don tun bayan ranar da suka yi magana akan Sultana, Ihan ya kaɗe masa hankali da batun sanjin yadda zai ɗauki mataki akan Sultana. Wasim ya ɗaga kansa ya kalli Ihan a nitse. Babu amfani da sanin hakan zai maka Ihan. Ihan ya girgiza kansa. Na kasa gane dalilinka na jiran zuwa wani lokaci. Idan har ka ce za ka ci gaba da ƙyale mama ba tare da ka hukunta ta ba, za ta iya cutar da ku. Ka fahimce ni Aki. Wasim ya miƙe tsaye sannan ya zagaya saitin da Ihan yake. Ba a kowane lokaci gaggawa ke haifar da ɗa mai ido ba. A wasu lokutan zai fi kyau ka ci gaba da jiran lokacin da ya fi dacewa, da a ce ka aikata wani abin a lokacin da bai dace ba. Ya ƙara shaida murmushi a kan fuskarsa. Aki! Ihan ya kira shi lokacin da ya taɓa shi zai fita daga sashen. Lokacin magana akan wannan batun ya ƙare. Ba na son na sake jinsa daga bakinka. Cewar Wasim ba tare da ya juyo ya kalli Ihan ba. Ya fita ya bar shi a wurin. Shi ma da ya gaji da tsayuwar fita ya nufi sashensa. Sultana Nusrat. Uwar gijiyata ban san gaggawan me kike ba. Tunda mutumin na ya ce mu jira, sai mu jira ɗin. Na faɗa miki cewa ba mu da nasara akan sana'a halin yanzu. Nazmin ta nana ta Sultana da ke tsaye a gabanta. Sultana ta girgiza kanta, sannan ta juya Nazmin baya tana taku cikin ƙasaita. Abin da na fuskanta bayan haɗuwata da Malik Changas shine, shi a halin yanzu ba gaggawa yake ba. Ni kuma ban ƙi a ce yau sana ta faɗi ta mutu ba. Don haka zan sake ƙoƙarin kashe ta a karo na ƙarshe. Idan har na yi nasara, shi kenan. Ta ɗan yi fasali tana juyawa tare da duban Nazmin. Sannan ta ci gaba da faɗin idan kuma na yi rashin nasara, zan naɗe hannayena na koma gefe domin jiran lokacin da Malik Changas zai gama min da ita. Nazmin ta yi shiru tana kallon uwar gijiyarta. Nazmin, Sultana ta kira. Na'am, uwar gijiyata. Shin za ki taimaka min a wannan karan kamar yadda kika saba taimaka min ko kuwa? Nazmin ta yi shiru kafin ta ce zan kasance mai hidima a gare ki tsawon rayuwata Sultana. Sultana ta yi murmushi. Kin kyauta a kanki. Sun sami kyakkyawar tarba daga mutanen ƙabilar Wanakum. Duk kuwa da ba sa jin yarensu. Sun sauke su a kyakkyawan masauki. Bayan an kai su sun gana da sarkin ƙauyen. Abincin da aka kawo musu kuwa sai da suka ture. Yara da manyan mutanen ƙauyen sai zuwa suke suna kallon su, saboda shiga su Arman da take ta ba su mamaki. Da haka suka yi kwana ɗaya a cikin garin. Sun ce za su ba Ivana maganin ciwon ƙafa, zuwa anjima za su kawo shi. Cewar Natila, yayin da take duban Ivana da Arman ke duba a ƙafafunta da suka kumbura. Arman ya jinjina kansa sannan ya dube ta. Za mu nemi alfarmarsu ba mu doki ko guda ɗaya ne, saboda sana da Ivana kafin mu wuce. Cewar Arman yana gyara zaman glasses ɗinsa. Idan za mu tafi zan faɗa musu, ba lallai su kasa ba mu ba. Arman ya sake gyaɗa kansa. Ni fa gaskiya bana jin zan ƙara motsawa daga nan. Kawai ne zan zauna a nan, ku ku tafi. Idan kun je kun yaƙi Malik Changas kun ƙwato ƙofar, sai ku zo ku ɗauke ni a nan mu koma gida. Cewar Adam da ke kwance akan wata kujera, Arman ya ɗaka masa duka. Malalacin banza, ai ƙafar mu ƙafarka.
Duk inda za mu tare da kai za mu tafi. In Allah ya da kafin mu koma gida wannan tsoron naka duk sai na raba ka da shi. Anya ko Adam zai rabu da tsoro? Tsoro fa kamar jinin jikinsa yake, cewar Ivana tana dariya. Wa ya sani ne? Faɗin Arman yana wurga masa harara. Kana ji ko Adam, ka ba su mamaki kafin mu isa zuwa Majdal. Ka yi abin da zai jijjiga su, cewar Natila. To ai yanzu ma ina kan yi. Zama da kuma kaɗai ya isa ya kai a jinjina min. Saboda me? Saboda ku ba mutane ba ne. Gaba ɗaya suka masa dariya. Matsoraci kawai, cewar Arman yana dukan kafaɗarsa. Adam na shirin mayar masa da martani suka ji an kwala ihu a waje, kafin hayaniya da guje-gujen jama'a garin suka biyo baya. Me yake faruwa? Wais ya tambaya suna duban juna su duka, kafin suka ruga zuwa waje da gudu. Banda Ivana da ko takawa ta kasa. Jeruwa suka yi a ƙofar sashen da aka sauke su, suka tsaya kallon wani murgujejen basamudan mutum da ya shigo cikin ɗan ƙaramin ƙauyen yana ta kurari tare da buge mutanen garin. Lek! Cewar Uwais cike da mamaki. Hakan ya sa gaba ɗayansa suka kalle shi, yayin da shi kuma ya dubi Natila, domin bayan shi da ita babu wanda ya san Lek ɗin. Aƙalla tsawon shekaru 53 kenan da Malik da Kira ya kulle shi a kurkukun ƙarƙashin ƙasa. To ya aka yi iya fitowa? Natila ta tambaya tana kallon Uwais. Uwais ya shiru yana nazari kafin ya ɗaga kansa ya kalla gabjejen Basamuda. Safras, ya furta, zuciyarsa na tabbatar masa da cewa ba kowa ya fito da Lek ɗin ba, face Malik Safras, domin ya zo ya kwata masa takobin mulkin da ke tare da shi. Kar ku ce mu wannan shine Lek ɗin da na samu labarinsa, cewar Sana tana dubansa su biyu duka. Natila ce ta gyaɗa mata kai. Wai waye shi ɗin wannan? Arman ya tambaya. Lek, babban azalumin da tarihi ba zai taɓa manta da shi ba. Lek mugu ne na gaban kwatance, kuma mutum da aljan duka ba su gagare shi ba. A shekarun da suka gabata akwai wani ƙauye da Lek ya takura da kashe-kashe, sannan yakan ƙwace arzikin ƙauyen. Hakan ya sa mutanen ƙauyen suka kai kokensu ga Malik da Kir, kuma Malik da Kir shine wanda ya sa aka kama Lek, sannan aka kulle shi a cikin kurkuku ƙarƙashin ƙasa, wadda ke daular Afsa. Kuma bisa ga dukkanin alamu, Safaraz ya ribaci hakan ta hanyar turo shi ga Uwais domin ya kwata masa takobin mulkin Afsa. Yayin da Natila ta gama basu labarin, Arman ya ɗaga kansa ya kalli basamudan da ke ta rushe-rushe a cikin ƙauyen. Jama'a ƙauyen kuma sai guje-guje suke, domin wannan lamari ya musu zuwan bazata. Yanzu me ya abin yi? Dole mu fuskance shi, domin ba za mu bari ya lalata ƙauyen nan a dalilin taimakonmu da suka yi ba. Cewar Uwais yana zaro sarewarsa tare da juya ta, ta rikida zuwa takobi. Ya zare gidan takobin yana gyara riƙonta a hannunsa. Hakan da akwai kasada, kuma babban haɗari ne za mu fuskanta. Amma dole mu daure, ko ba don mu ba. Cewar Natila tana fito da wuƙaƙen da ke soke a jikinta. Faɗan ba naku ba ne ku kaɗai, dole mu ba da gudunmawa mu ma. Cewa Arman, kafin ya dubi Sana da Adam. Ku koma ciki. Adam ka kula da Sana da kuma Ivana. Adam da yake matsoraci ne ya kalli Sana. Sana mu je. Amma sai ta girgiza kanta tana miƙa Arman takobinta. Wannan faɗan namu ne baki ɗaya. Tana gama faɗan hakan ta yi tsalle tare da girgiza jikinta kafin ta sako ƙasa ta rikida zuwa damusa. Kuma ita ta fara nufar Lek da ke ta'asa a cikin ƙauyen. Adam ka koma ciki. Arman na gama faɗin hakan ya zare takobin da Sana ta bashi, sannan shi ma ya nufi inda Sana ta bi. Wes, Id da Natila duka suka durfafi Lek. Yayin da Adam ya ƙi ya ya koma ciki, ya tsaya ɗaukan hoton Lek da kamara. Kafin kuma ya shiga taimaka mutanen ƙauyen da ba su samu damar guduwa ba. Gaba ɗaya su biyar ɗin suka afka masa, amma da yake ya fi su ƙarfi, haka ya dinga gwabza faɗa da su duka biyar ɗin. Amma kuma bai cutar da kowa a cikinsu ba, kansa kawai yake karewa, kuma sun lura da Natila kawai yake hari. Sun kwashi aƙalla daƙiƙa 10 suna abu ɗaya. Shi Lek ɗin ba duka ko suka yake ji ba, ko sun soke shi da sun zare makamin wurin zai haɗe. Sai da Lek ya gajiyar da su, sannan ya cafko wuyan Natila, ya ɗaga ta sama tare da shaƙi mata wuya. Natila ta saki wuƙaƙen hannunta tana kakari, yayin da Uwais ya juya takobin hannunsa zuwa baka, ya shiga harbin Lek ɗin da kibiya dudan ya saki Natila. Ita kuma Sana ta riƙe ƙafarsa da haƙwaran damisan da ke bakinta. Duk da ihu yake yana kururuwa, bai sa ya saki Natila da ke dab da mutuwa ba. A daidai wannan gabar, dakarun yaƙi na ƙabilar da suka tafi ɗebo makamansa suka iso, ta ƙofar rago suka yi wa Lek, domin igiyoyi suka saka suka ɗaure ƙafafunsa da su.
Suka zarge shi ya zube akan gwiwoyinsa a ƙasa, amma hakan bai sa ya saki wuyan Natila ba. Har sai da Arman ya yi amfani da damar durƙusa da shi da dakarun suka yi, ya taka ta jikinsa ya ɗale kan wuyansa, sannan ya ɗaga takobin hannunsa ya soka masa ita a tsakiyar kansa. To a nan ne fa ya kwala ƙara da za ta iya kurmantar da mai jinta, hatta da bishiyun da ke wurin sai da suka girgiza. Kafin ya saki Natila ta faɗi ƙasa. Ko tari ta kasa balantana har ta iya motsa ɗan yatsanta. Tana faɗowa ƙasa Uwais sai isa inda take da sauri, sannan ya ɗago ta yana taɓa fuskarta. Natila, ya kira sunanta yana kallon idanta da ke dab da rufewa gaba ɗaya, amma ta kasa yin komai. Don bayan ƙarar da Lek ya ƙwala ya faɗi ƙasa ba nauyi, yayin da Arman da ke kan wuyansa ya faɗi a gefe guda da fada kunnensa. Dan jiya ya kamar gangunan kunnuwansa ne suka buɗe. Id ne ya taimake shi ya miƙar da shi tsaye. Sannu Arman, ba abin da ya same ka ko? Ya buɗe duka girman idanunsa akan Id yana kallonsa domin san bai ji abin da ya ce ba. Na ce kana lafiya? Ya sake dafa kunnensa yana girgiza kai, don babu abin da yake ji. Sana ta nufo su da gudu cikin siffar damisa kafin ta ƙarasa inda suke ta rikida zuwa mutum. Ta tsaya a gaban Arman tana kallonsa. Arman, Arman wai baka ji ne? Ya kuma yin shiru yana kallon bakunansu don baya jin komai. Bana jin komai fa, ya furta yana sake dafa kunnuwansa. Yadda Sana suka dubi juna, wai wata sabuwa in ji ‘yan caca. Arman! Ivana ta kira tana dafa kafaɗarsa. Ya kalle ta ba wai don ya ji kiran ba, sai don ta dafa shi ɗin. Saboda a halin yanzu ko zo in kashe ka baya iya ji. Baya jin komai, kuma da hakan ya samo asali ne sakamakon ƙarar lek da ta shiga kunnuwansa. Sun ce a saka maka wannan a kunnenka, ta faɗa tare da masa alama da hannu, tunda baya ji. Kansa ya gyaɗa mata, sannan ya miƙa hannayensa. Ivana ta buɗe ya ƙaramar kwalba da ɗaya daga cikin masu maganin ƙauyen ya bata ya ce ta ɗaga Arman a kunne, sannan ta ɗaga a kunnen nasa na ɓarin hagu kaɗan, haka ta ɗaga masa a na dama ma. Sannan ta masa alama da ya kwanta don maganin ya shiga kunnensa ya aikinsa. Ba musu ya kwanta a kan gadon ɗakin da aka basu, gadon da ba shi da maraba da dutse, don ba shi da wani laushi ko taushi. Idonsa ya limshe yana juya mata baya, yayin da ita kuma ta sa hannu ta cire masa fasashen gilasis ɗinsa da ke idonsa, ta aje a gefe tana bin sa da kallon tausayi. Bacci zai? Adam ya tambaya yana dubanta. Ita ma ta dube shi. Na ce masa ya kwanta ne kawai, saboda mai maganin ya ce zuwa gobe da safe kunnuwan za su buɗe duka. Na ɗauka ba zai taɓa warkewa ba. Da a ce ba zai warke ba, ya zai yi kenan Adam? Bai da ido ba kunne? Ta tambaya muryarta na rawa. Hawaye kuma na bin kuncinta. Adam ya girgiza mata kai, sannan ya dawo kusa da ita ya rungume ta ta gefe yana rarrashinta. Insha Allah zai warke, ki daina kuka. Ta jinjina masa kai tana share ƙwallar da ta daina zubo mata, yayin da Sana ma ke kallon Arman cike da tausayi. Ya kamata ta yi wani abu akan rayuwar bawan Allah nan. Bari na je na ji yadda jikin Natila yake, cewar Sana tana miƙewa tsaye, sannan ta juya ta fice daga ɗakin. Dan dama su huɗu ne kawai a ɗakin, Idda Uwais suna can tare da Natila wadda ake wa magani a ɗakin maganin da ke ƙauyen. Uwais. Hannun Natila da ke cikin nasa ya ƙara jimƙewa, yana kallon yadda mai maganin na yake jera wasu ganyayyaki akan wuyanta da ya ja sosai. Har zuwa lokacin bata cikin hayyacinta, domin daga ƙarshe ma su matai. A hankali Ide ya dafa kafaɗarsa. Da yadda Allah za ta warke. Wai zai dube shi, sannan ya sake duban Natila. Duk zaman da take da su hankalin shi yana kanta. Yana jiran ganin ranar da zai kama ta da wani laifin cin amanar su ya aika ta lahira. Amma a yau bayan ganin halin da ta shiga sakamakon taimakon su, ya ji ya sallama mata yarda gaba ɗaya. Lokacin da ta fara motsa idanuwanta, shi ne ya fara kula da ita, sannan ya sanar da mai maganin. Wannan na daga cikin alamun sauƙi, faɗin mai maganin. Natila, ya kira ta yana kallonta, amma ita kuma a walce take dubansa, domin ba ta ko motsi banda idan ta ke juya. A lokacin kuma Sana ta shigo ɗakin maganin. Ta zauna a gefe tana kallon mai maganin da ya fara jawabi akan jinyar Natila. A halin yanzu tana cikin mawuyacin hali, domin ko nan da can ba za ta iya motsawa ba. Tabbas ban san komai akan jinyar Jinni ba, amma zan ba ku shawarar barinta a nan ta yi jinya. Lokacin da ta warke sai ku dawo ku ɗauke ta. Ya masa magana cikin harshen Larabci domin yanzu babu mai fassara musu, kuma shi yana jin Larabcin. Wayar ya shafa kanta yana kallonta.
Insha Allah za ki warke. Ya faɗi ganin ta lamshe idanta. Hawa yana bin gefen idon nata. Lokacin da suka fito daga ɗakin maganin, suka ga dakarun fadar ƙauyen sun ɗora gawar Lek akan wani abu da dawakai ke jansa, da alama fitar da ita za a yi a garin. Lalle Arman ba ƙaramin jarumi ba ne. Lek ya gagari kowa, ciki har da aljanu. Amma ki ga yadda ya masa kisan farar ɗaya, cewar Uwais yana kallon yadda ake jan gawar Lek ɗin. Sana ta yi murmushi kawai. Jagora ne na gari. Ƙwarai, ya cancanci a kira shi da haka. Ide ya ba ta amsa. Da haka suka koma masaukinsu suna ta hirar lamarin da ya faru yau a gaban kowa. Ya kira. Zaune take a cikin ɗakin da aka kulle ta, idanuwanta a lamshe, yayin da take yin istighfari a zuciyarta. Malik Changas tare da 'yan rakiyarsa suka tsaya a gaban ɗakin, yayin da yake kallon yadda ta sauya cikin kwanaki 4 kawai. Da hannu yau masu gadin alama da su buɗe masa ƙofar. Suka buɗe masa sannan suka ja da baya suna kallon shi. Lokacin da aka buɗe ƙofar, ya kira ta buɗe idonta ta dube shi yayin da yake shigowa cikin ɗakin. A can nesa da ita ya tsaya, amma suna iya kallon juna saboda wadataccen hasken da yake a ko'ina. Da a ce za ki bani abin da nake so, da na yafe miki duk kurakuranki gare ni na baya. Sannan na ci gaba da baki matsayin da ban taɓa ba kowa ba a cikin 'yan uwanki. Ya kira ta yi murmushi, sannan ta miƙe tsaye tare da karkaɗe ƙurar da ke jikin tufafinta. Me yasa zan ba da haƙuri a inda ban da laifi? Ban aikata komai ba Abul, don haka ba zan nemi gafarar kowa ba. Malik Changas ya kalle ta. Da a ce da ne, da ya hukunta ta ta hanyar shaƙe wuyanta. Amma yanzu bayan abin da shi ma ta yi masa, ya fara ɗaɗɗa da lamarin Ikra. Ba komai, tunda kin zaɓi ki ci gaba da ƙalubalantar mahaifinki akan wancan mutumin, to mu zuba mu gani. Ranar da na sare kansa na kawo na ajiye a gabanki, wataƙila za ki fara gane yaren da nake magana da shi. Ya juya yana shirin fita, ta dakata da shi da faɗin har yanzu baka mallaki ƙarfin gwiwa da zaka iya sare kan Id ba. Malik Changas ya juyo ya dube ta. Duk ranar da na tabbatar miki da haka, za ki daki taɓa ƙafafuna kina roƙona. Wannan rana ba za ta taɓa zuwa ba Abu. Malik Changas ya jinjina kansa. Za mu gani. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita ya bata a cikin kurkukun. Masu gadin wurin suka sake kulle ɗakin. Ta koma ta zauna ta ci gaba da istighfarin da ya tsare ta tana yi. Mamlakatul Afsa. Hankali tashe Malik Safraz ya nufi gadin, sakamakon alamu da suka nuna cewar wakilan ɓoye sun bayyana ɗauke da sabon labari. Da sauri ya buɗe ƙofar gadin ɗin, sannan ya shiga ciki, ya juyo ya rufe ƙofar, sannan ya juya yana kallon sama. Natash, wani labari kuke ɗauke da shi? Ya tambaya yana duban sama, ba wai don yana ganin su ba. Mummunan labari ne, Lek ya mutu. Shiru ya ratsa gadin ɗin na wani lokaci. A cikin shirin, Malik Safraz ya tambayi kansa, shin wata ƙaddara ce daga Allah ta faɗa wa Lek da ya faɗi ya mutu ba tare da jinya ba? Ko kuma tsawa aka yi a daji ta faɗa kansa? Ko ya haɗu da wani abin da ya fi shi girma ne ya kashe shi? Ko, tunaninsa ya kasa kama abu guda ɗaya mai kyau. Abin mamakin ba wai mutuwar Lek ba ce shugabanmu, wanda ya kashe shi shine abin mamakin. Ya kuma jin ɗaya daga cikinsu ya faɗa. Kansa ya ɗaga ya sake kallon sama, sannan ya furta Uwais ne? Ba Uwais ba ne shugabanmu. Ɗaya daga cikin baƙin matasan da suka zo daga wani zamani ne, wanda suka haɗa tafiya da Uwais, sunansa Arman. Cike da takaici Malik Safraz ya rintse idanunsa yana shafa kansa. Shin menene abin da ya rage na yi domin ƙwatar takobin nan ne? Me zan yi? Me ya kamata na yi? Ya tambaya da ƙarfi yana kuma riƙe kansa. Ga wata shawara shugabanmu. Mecece shawara? Malik Changas. Malik Changas shine mutum na farko da ya fara takun saƙa da matasan, kuma shine wanda yake son ganin bayansu tun kafin kai. Dan hatta da Sultana Nusrat matar Sarki Abdul Adal ta haɗa hannu da shi, domin a cikin matasan akwai 'yar Malik Changas, matar Malik Wasimuddin na Mamlakatul Majdal, don ganin bayanta. Shugabanmu, ka yi tunani, idan har zai iya kashe 'yarsa, waye wani Uwais? Cikin ruwan sanyi zai iya kawo maka ƙarshensa, sannan ya mallaka maka takobinka. Yayin da suka gama bashi shawara, Malik Safraz ya bushe da dariya, sannan ya juya ya fita daga gadin ɗin. Yana fita ya zarce fada, ya yi magana da wazirinsa kan a shirya masa tafiya zuwa Jiyad a daren yau. To fa, ga dukkan alamu imanin kowa ya rataye a kan Malik Changas.
Anya, ba gara kowa ya dabara shi ba, da ku dunƙule dabara ku waje ɗaya? To, ma ji magani dai. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.